Kai Allah ka shi ma ba shaƙewa yake ba. Yace ni Allah na ba shaƙewa yake ba, ko ba shi ma yake ɗaukar ran ba, akwai wakilai da yasa wakili kawai zai turo maka. Ya ce a baka dai sani ba, ka je ka tambaye shi, ni ka ga na kashe, kai kuma me na ce zan ma sarki, ka ce za ka kashe ni, ce tafi na raya ka, baka shi ba, na kashe wannan na raya wannan, shi ma Allah dai haka yake. Annabi Ibrahim sai abun ya dan bujiro masa a ransa, ibujiro ibujiro ibujiro, sai gangara dajin ƙasan can wajen bayan Antakiya, i shiga dajin, i zauna kan dutse, ya shiru ina ta tuno Namaruzu ya shaƙe ya kashe, kuma ya ce Allahn kai ma haka ike yi. Annabi Ibrahim i gangaro i gangaro zai tafi, to Qur'ani ya gaya mana sai ce rabbi qala Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ce rabbi arni kaifa tuyal mauta, Allah ya nuna min wai kai yaya kake raya matacce. Qala awalan tu'min, baka imani ba? Qala bala walakin yadiman qalbi, Allah na yadda dan zuciyata ta nutsi ne, wancan kafirin ya samu kokonto. Qala sai Allah ce fa kus arba'atan min ad-dairi fasurhunna ilaika, Allah ce ka ba tsuntsaye guda huɗu masu suna daban-daban kama daban-daban, fasurhunna ilaika, in ka kama su ka yanke kan, ka ji gwaninta Allah, ka tara karuwan guda huɗu, ka fige gashin guda huɗu, ka tara shi gu ɗaya, ka samu dutse ka haɗa su gu ɗaya, ka kwaɓa su ka kwaɓa su ka kwaɓa su, sun ma'aji ala kullu jabalin minhunna juz'an. Sannan bayan ka dame da gashin da naman, sai ka yayyaga su ka ɗora su akan duwatsu guda huɗu. Sun ma'ada uhunna ya ati naka sa'aya, ka ɗauki kowane kai ka ce hankaka zo, zai toma da izini na, za ka ga ni sai na dame abu na rasar da shi nake da shi. Annabi Ibrahim ya gwaninta ko bai gwaninta ba? Kaga shi wancan shaƙewa ya ko? Shi kuma Allah sai ya ce kai Ibrahim kai da kanka. An ce ya kama hankaka da ɗawusu da tantabara da shaho, aka ce shirwa, aka ce zakara, ya yanyanke kan duk ya abun da zai, sannan ya riƙe kan ɗawusu, ice ɗawusu da izinin Allah zo nan, sai ga naman can ya fito, na can dutsen ya fito, na can na can ya fito, gashin ya tsamo iya na ɗawisu ya to, ga naman fatal-fatal da ruwansa da komai, yana zuwa da idda hannun Annabi Ibrahim wannan kan ishiga, sai wuyan ya fito kawai. Yana fitowa sai naman ya haɗe, ƙafafuwan komai idawo, sai gashin ya zuba a jiki. Ya ja bakinsa, Annabi Ibrahim ya sake shi, ya tashi ya kuka ya kuka, idawo ya tsaya ya kalla Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ce inna Allaha ala kulli shay'in, na yadda Allah zaka kashe karaya a bar shi haka. Allah ce duk sai ka tashe su, sai ka tashe su. Duk ya tashe su guda, sai ya koma gun Namarud, ije ce to ni fa na ga gwaninta Allah na, kai wannan zalunci kai, ka shaƙe mutum ka jefar da ina kakari, ni Allah na ba haka yake ba. Sai ce to ya yake yi? Ice ya je ya sa ni na yanyanka abubuwa, ice ni ban gani ba, kaya a gaba na kawai. Sai ce to kana da akuya? Ice ina da akuya. Ce ɗauko ta. Namaru idan ko akuya ce yanka ta. Ya in yanka? Sai dai in shaƙe. Ce to shaƙe. Ka san su sun gwammace da shaƙewa, da su sun ce yankawa zalunci ne, ka ɗau ƙarfe ka sa sai jini ya fito, amma in ka shaƙe ko ta gama karkarwa ta mutu sai ka sake ta. Kaji. To mu kuma addinin musulunci tsari ya kama mana ko? Ya ce in za ka yanka ma ka kaifafa wuƙar, kana yanka gaba ɗaya in yanku za a baka lada biyu. Idan ka soya ka ci ka haɗiya ka ji daɗin haɗiya kana da lada 10. Ka gani? Ka ga mu Allah ya yi tsari, su ko ka ga ba haka ba ne. Aka kawo akuya ya shaƙe ta, ta mutu. Annabi Ibrahim ce to in kana buƙatar ta ka ci wani juz'in nata ka feɗe ta. Ya sa wuƙa ya sa aka feɗe shi Namarud. Yace ka feɗe, ce to ci. Isa aka yanyanka wannan ici wannan ici, shi ma ya ci. Sai ce to an ci ya akai? Sai ce ubangiji na zai dawo da ita sabuwa fil. Yace ba zai iya ba. Yace subhanallahi. Yace sai ka ce a nuna ma, ce to nuna ai gata wannan ce za ta dawo, ce to ta dawo. Annabi Ibrahim ya tattara ƙasusuwan da yayayen da aka gasa ta, imamman na a jikinta, ya cire rawaninsa ya shimfiɗa a kai, ya je daidai kanta sai ya kama kan akuyar, sai ya ɗauki igiya ya ɗaure, sai ya ce Namaruzu riƙe nan.
Me ya ce? Riƙe. Ya riƙe, yana riƙe sai ya ce jata. Ice me zan ja? Fata. Ice ja kai dai. Yana ja, Ibrahim ita ke kumbi izinillah, sai ga abu su kumta biyu, sai ya sake, sai gudu. Abu kaga ya mai imani ne sai imani, sai ya faɗi, sai ya sallama. Amma ina, kafirci ya kai kafirci. Ƙarshe da ya hau can kan wani tudu ya tsaya, iga akuyarsa dam dam ta dawo, ba alamar gutsiriya ko kaɗan a jikinta. To ‘yan uwa, duk haka Allah zai mana, ya fatattaka ka idawo da kai sabo fil. Wannan gwaninta Allah ce dama. Allah ƙara mana imani, dan imani shi ke aiki ana. Kaga shi wancan da bai da imani, wannan abun da ya gani kamata ya sallama ya ba Allah, sai kawai ce shi bai da ba. Duk waziransa kuma da suka gani da sauran yaransa, ya ce duk wanne ya ɗarsa Allah a ransa sai ya kashe shi. Haka fa aka tafi, bai yadda da Allah ɗin ba. Allah ka tsare mu. Na'am.
فيهن خيرات حسان.
To Allah subhanahu wata'ala ya ce ‘yan mata ne. Allah ina siffata matan aljanna a nan, ice ‘yan mata ne tsarakin junansu, kyawawa ne, kuma ba sa tsufa. Shekara 18 Allah yake ba su, a wata ruwaya shekara 20 za su, ba tsufa, ba ƙazanta, ba su da komai. Allah ne ita da su a aljanna, suna nan yanzu, suna nan ya suna sama. Shi sa duk wanda Allah ya mara ma ya bashi aljanna, kai ma sama za ka nan sama. Wannan duniya gudan garaushi Allah yake mai da ita. Me za ka zauna a ciki kai? Babu. Kai ta roƙon Allah ya sa ka daga cikin makusantansa a cikin aljanna, tunda duk wani shiga aljanna makocin waye? Allahu. Makocin waye? Annabi Muhammad. Ka gama, ka samu rabanta. Kuma dama na sha faɗa, duk mai sallah guda biyar wallahi ba zai cuta ba. Kullum kai sallah guda biyar, to ina ruwanka da wuta? Shi sa tun daga alifin zuwa sinin Qur'ani kaf ba wata aya da ta ce musulmi dan wuta ne, babu ita. Sai dai ta ce ma munafiki, kafiri, mushriki, ba majuse. Amma kai musulmi kullum kana yin alwala, ka je gaban Allah ka duka, kai masa sujada, ai ba kai ba cin wuta. Shi sa kullum shi musulmi ɗan gata ne. Kana mutuwa aka kai ka kabari aka binne, ana ganin an turbuɗe ka a ƙasa, an yi kaza, an yi kaza, kana shiga Allah ya ce ku buɗa ma kabarinsa. A buɗa ma ka ganka kamar doguwar rumfar nan, ka ganka kuma akan gado ba akan turɓayar ba, ka ga nan ɗinka haske, nan haske, nan haske, duk abin da kake so. Kuma mala'iku za su ce ma kaga can, a nan za ka zauna aljanna. In aljanna ta buso ka, ƙanshinta sai ya shiɗar da kai shekara 40. Kamar kai bacci a ce a sama bacci shekara 40 baka farka ba, za ka samu matsala? Ka ba za ka samu matsala ba. To duk ɗan aljanna haka Allahu ike masa. Na'am.
To alhamdulillah, nan shi ne kai ƙarshen wannan tafsirin mai albarka.
Eh, yau za a taɓa.
Insha Allah, kamar yadda aka muna da tambaya guda shida yau ma. To amma za mu tsakuri guda biyu insha Allah sai mu karanto su. Mai tambaya ya ce, salam a karamakallah, da fatan an sha ruwa lafiya. Ya ce tambaya ta ita ce, ya ce malam, tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa akwai wani annabi a tsakaninsu? Inda akwai, wani annabi ne? Allah ya ƙara lafiya.
Annaban suna da yawa ai. Wai tsakanin Musa da Isa, ai annaba ne ci barkate, sun fi dubu. Sun fi dubu annaba ne tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa. An yi annaba ratata da yawa ba iyaka. An gane ai. Shi sa ba kaɗan ba ne. Sai dai a gaya maka kaɗan daga cikin wasu. Ko? Yawwa. Shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, tunda aka hallakar da Fir'auna, shi kuma ya rasu, akwai annabawan da suka taso a bayansa. Akwai Annabi Shamuwilu, an gane, Annabi Shamuwilu. Akwai su Annabi Dawuda ɗan Aisha, akwai su Annabi Suleiman, akwai dai annaba da yawa kamar inda na faɗa, mursalai da wanda ba mursalai ba. A tsakanin Musa da Annabi Isa annabi 1000 ne a tsakaninsu, tsakanin mursalai da wanda suke ba mursalai ba ne. To kaga ai ba za a ce ɗaya ne ko biyu ba, suna da yawa. Yawwa, na'am, na'am, na'am.